Su aure bai inganta ba. Abu na uku shine yanda za a yi ƙarya da sunan yaro in an haifa. Annabi sallallahu alaihi sallama ya ce duk wanda ya jingina kansa ga uban wani to ya zaɓa wa kansa zaman wuta tun a duniya. Saboda haka a nan yanda ka ce za a yi shine, ni ban da takarda, Malam Muhtar yana da takarda. Idan na zauna da matata muka haifu, duk da cewa aure ne na sunna daidai, in muka haifi wannan yaro namu ne, to amma kuma yaron da za mu haifa bai da takarda, mu kuma muna so a zaga a samu takardan da za a rinka karɓan abin da hukuma take bayarwa na yaro. Sai in ce wa Malam Muhtar, wannan yaro idan mun haifa za mu ce kai ne kai alaka da wannan matar, tunda a wurin hukuma ba ta da rajistan ta yi aure. Don haka sai a jingina ta akan matar, akan ya zauna da ita ne ko da ba aure, tunda sunan ya halatta ka haifi ɗa ko da ba matarka ba ce. To sai yanzu a nuna wannan ba ta da aure.
Ko da matar wani, ko da matar wani.
Yawwa, to sai aka rubuta, ka fahimta, sai aka rubuta cewa ɗansa ne. To da aka cewa ɗansa ne, aka ce sunan yaron Muhammadu ɗan Muhtar. To daga baya kuma sai mu zo mu rubuta cewa ai Muhtar ya zo ya auri Hadiza maman Muhammadu. Ka fahimta? Ake a da aka yi haka, daga baya sai a ce to yanzu ai sun rabu da shi. Don haka ni kuma yanzu sunana Mansur. Don haka wannan matar Hadiza yanzu ni kuma na aure ta. To ba za a canza sunan Muhtar ba tun da uba ne. Amma za a ce ita tana zaune a hannuna, don haka ai yaron ta yanzu a ƙarƙashi na yake, sai zama amfanin aka samu muna ci. Shi ko mun yi deal da shi, sai in sallame shi akan shi ne uba. Wannan bai halatta ba.
Exactly.
Kamar yadda wancan na farko bai halatta a yi auren ƙarya ba, haka ba a haihuwan ƙarya a musulunci. Ni a taƙaice abin da na fahimta.
Exactly.
Kuma aka kula yawanci bisa arman musulmawa, kuma akwai musulmi a ƙasar nan. Amma
Kana ji, wannan akwai wani babi ne shi kuma daban. Auren Kirista ya halatta ka auri mace Kirista.
Yawa, to idan wancan ne batun aure, shi wannan amma sharuɗa ina zuwa.
To ai su ba kiristoci
Kiristoci ne ba suna cewa kiristoci ne tunda a coci ake.
Ka haƙuri. Ka ji, kana ji ba?
Na'am.
Shi kuma na batun Yawa, shi kuma na batun da zaka zo ka yi aure da wata.
Ba wanda ya da'awa shi ba ma gudu.
Ka gane, in za a cika kana neman takarda sai ka ce bari ka auri wata, in za ku cika sharuɗa ya halatta. Na farko shine a yi aure na gaskiya wanda muka faɗa farko, kar a yi irin na biyun nan. Na biyu kuma shine idan ta faɗa cewa ita ba Kirista ba ce, ta ce ita atheist ce, to bai halatta ba. Wala tumsiku bi ismil kawafir. Idan ita, amma in ka barta a hukunci am, ai duk Turai Kirista ne. Amma sai ta ce maka ita ba Kirista ba ce, ka sani da cewa ta fita a Kirista, to nan ba za ka aure ta ba. Ya halatta auri Kirista ko auri ba Yahudiya, amma bai halatta ba a auri wancan ko na wasa ne. Yawwa, so wannan shine kawai in mutum ya ci kawai.
So idan kai kuma kanka ka san cewa wannan bata ma yadda da addini ba, kaga ai hukunci.
Yawa, to kaga wannan a fili yake, yawa.
To aka muka la yawanci haka ne.
Malam, a kan wannan magana, sauran ɗaya shine ka je ka samu mata da kudirin cewa ba da gaske kake ba.
Kan ka yaudare ta ne ko biya.
Za ka yaudare ta.
A'a, idan a cikin zuciyarka kana da nufin za ka yaudare ta, kuma amma ka ce mata aure, ita ma ta ce aure, baka gaya mata a fili ba, aure shi yayi asalinsa.
Aure. Thank you.
Daga baya ka zo ka sake ta, wannan duk daban, amma ka je ka gaya mata cewa za mu yi aure zuwa lokaci kaza. Ka fahimta? Wannan kuma ya zama nikahul mut'a. In dai baka gaya mata ba, shi yasa na ce maka haramun ne idan kai da ita kuka yi yarjejeniya cewa na wasa ne ko na yaudara, amma idan kai ka ɓoye yaudaran a zuciyarka, auren yayi. Shi wannan kuma tsakanin kai da zuciyarka, kai da Ubangiji.
To malam, kaga na ƙarshen nan.
Yana da zunubi.
Shi wane?
Shi wanda ya yi da niyyar zai zo ya
A wannan
Ka ce wa karamu kana batun zunubi.
Wannan kuma tsakanin shi da Ubangiji.
Ubangiji.
Malam, shi na ƙarshen nan shine matsalar mu in mai ƙarfin duka. Mafi yawanci muna buƙatar takardar ƙasa, ka je ka samu wata ku shirya, kai ka san ƙarya kake, amma ita ta san da gaske ne, kuma a ɗaura muku aure, ku shiga ɗaki duk ku yi abin da za ku yi. Tana kwana wurin kana kwana wurin
Duk wanda a cikin da ya yi haka kawai ya tuba yanzu, magana ta amma dai aure yayi.
Eh, har ma ta
Yawwa, in da an samu wannan a cikin ranka, kawai ka tuba, magana ta ƙare, shikenan.
To, na biyu shi na gudun hijira.
A wannan watan akwai, wato tun da nake shekara 35 kenan nake ƙasan nan, ban taɓa samun Matsala irin wannan matsalan a kawo mana nan ba. Dr. Sahal nan. Wata ce daga Kaduna. Akwai wani ɗan Algeria, ɗan Maroko ne, ya je ya auro ta daga Najeriya ya kawo ta. Ya yi mata takarda, komai da komai, suka je embassy aka ba ta visa na family, French family. Kamar dai visa da
Regroupement familial.
Ba regroupement familial ba.
Normal visa.
Regroupement familial na baki ne.
Normal visa.
Amma kamar Family.
family français.
Ok, famille européenne.
Oui.
Domin shi haifaffen nan ne wannan ɗan Maroko. Ya riga ta zuwa nan. Ranar da ta sauko, ya je airport, ya je ɗauko ta. Daga nan shi ya ce mata shi fa ba shi da inda zai kai ta.
Akwai zahi.
Ba ta da wani Wani ɗan uwa ko wani mai tace ai ita ba wanda ta sani.
ɗan uwa.
Ba wanda ta sani a garin nan. Sai ya ɗauke ta ya kai ta ƙarƙashin wani gada. Ya kira ɗan
115. Ya kira 115.
Ya fara kira. Ya ce ai ga wata yarinya ba ta da, ta samu taɓin hankali. Su kuma suka zo. Dama duk yadda inda aka kira su ba sa fin minti 10 sai sun zo. Kenan suna zuwa, suna zuwa sai suka ɗauke ta aka kai ta asibiti. Wannan maganar da nake gaya maka fa cikin azumi ne ko?
Cikin azumi.
Cikin
azumi, ina da labari.
Shikenan. Suka ɗauke ta suka kai ta asibiti, sai za a yi mata, aka je aka fara mata gwaje-gwaje, za a yi mata allura. Suna yi mata tambayoyi da Turanci da kuma tana Turanci. Suka nemo masu Turanci, ta ce ita fa da hankalinta, mijinta ne fa wannan, shi ya auro ta ya kawo ta. Mijinta ne da hankalinta. Da suka tabbatar da haka, sai suka nemi.